رأيت شمسا أشرقت تلك السماء تغذو الحياة بنورها تسمو سما، ناديتها أنغام صوت هاتف لكنها تأبى بأن
Yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki.
رأيت زهرا
Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna neman agajinsa, muna neman kulawarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah ya shirye mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah ya kaddara ɓata a gare shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata sa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Shirinmu na biyar mai taken guzurin Ramadan. Za mu tattauna akan wani muhimmin al'amari dangane ga azumi, shine niyya. Ita niyya duka ma ita ce ibadar. Domin duk ibadar da ba a gina ta akan niyya ba, to wannan ibadar ba za ta karɓu ba, ba za ta inganta ba, ko ba za ta zama tabbatacciya ba. So da haka ne za ka ga malamai a farko sukan kawo hadisin nan, innamal a'malu binniyat, ko su kafa hujja da aya wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kenan niyya ita ce ginshiki. Mutum ya nufi Allah, ya nufi ibadar da aka sashi, ya tantance ibadar da aka sashi. So akwai matsaloli guda 12 da za mu tattauna dangane ga niyya. Na farko, ma'anan niyya a tsagwaron harshen Larabci. Nawa yanwi, niyya yana nufin alƙasdu, kai nufi a cikin zuciyarka, ka nufata, a ce yana da manufa, daga niyya ne shi ma. Nufi, manufa, nufata, na nufe shi, na nufi kaza, ma'ana na yi niyya a zuciyata, na ƙudire a raina, na tsara kawai gabatarwa zan. So abin da ka sa a ranka ko ka sa a zuciyarka, ka ƙudire shi, ka nufe shi, shi ake kira niyya. Kenan niyya tun asali ma aikin zuciya ne. Shi yasa malamai suka yi ta'arifin niyya suka ce wan niyyatu mahalluha alqalbu. Ita niyya gurinta daga inda take fitowa, daga zuciya take fitowa. So ba aikin baki ba ne niyya, niyya aikin zuciya ne. Akwai ayyuka dama sukan zo mutum ta ɓangare uku: akwai aikin zuciya, akwai aikin gaɓɓai, akwai kuma aikin baki. Aikin zuciya shine abin da zaka ƙudire, aikin baki shine abin da zaka faɗa, aikin gaɓɓai kuma shine wanda zaka aikata. To ita niyya a cikin wannan ɓangare guda uku tana cikin aikin zuciya. So daga zuciya ake ƙuduro niyya, daga nan ake ɗauko niyya. Wannan shine matsala ta farko, ma'anan niyya lugatan wasdilahan, ma'anan niyya a tsagwaron harshen Larabci da kuma mahallin inda niyya take. Wato niyya a cikin zuciya take, da haka daga zuciyarka za ka ƙudura ko ka niyyata ko ka nufata ko kuma ka ƙudire cewa za ka yi ibada iri kaza. To sai matsala ta uku shine akwai niyya da ake nufin nufin Allah. Ita ce niyya ta farko. Wato matsala ta biyu kenan, nufin Allah, ka nufaci Allah da wannan aikin da za ka yi. Ya zama aikin nan ka yi shi ka ƙudire tun farko don Allah za ka yi. To tunda don Allah za ka yi, to za ka yi shi ne yadda Allah ya saka. Ba za ka ce za ka yi abu don Allah kuma yadda ka sa kanka ba. Tunda don Allah za ka yi, to kuma dole ka yi yadda Allah ya saka. Sanda da inda da yadda. Kai sanda ya ce, yadda ya ce, inda ya ce, kamar yadda ya ce. Saboda haka akwai liman, akwai kaifa. Shine dukkan aiki sai ya samu liman, sai ya samu kaifa. Liman, ga wa zan aikin nan? Ga Allah. Kaifa, yaya zan aikin nan? Yadda Annabi ya koyar alaihi salatu wassalam. Da haka wannan shine abu na biyu, cewa a nufaci Allah ta'ala da wannan wato ibada. Wannan nufin Allah ɗin, saboda me yasa zaka nufi Allah da ibada shi kaɗai? Baka nufi duniya ba, baka nufi yabo ba, baka nufi girma ba, baka nufi samun wata daraja ko kima ko kuɗi ko yabo ko girmamawa ko wani abu ba, ka nufaci Allah shi kaɗai, saboda Allah shine abin so. To.
Tunda kana son Allah so mai tsanani, to ya kamata ka nufata Allah shi kaɗai da ibadarka. Tunda kana girmama Allah girma na ƙarshe, to ka nufaci Allah da ibadarka. Tunda kana kwaɗayi, kana ƙwalama, kana sa rai, kana marmarin samun rahamar Allah, to ka nufaci Allah da ibadarka kawai. Tunda kana tsoro, kana razana, kana firgita, kana kaɗuwa dangane ga tsoron gamuwarka da azabar Allah, to ka yi ibadar nan dan Allah kawai. Shi ake kira ikhlas, ka nufaci Allah da wannan. Sannan abu na uku shine tantance niyya takan tantance aiki. Azumi za ka yi, azumin nan akwai na farilla, akwai na nafila. A cikin na farillan da nafila ɗin nan shi ma mun faɗi ya karkasu. Na farilla kashi-kashi ne, akwai na farilla na Ramadana, akwai na farilla na kafara, akwai na farilla na bakance, akwai na farilla wanda mutum zai ɗora ma kansa, akwai na farilla na ramuwa. Sannan na nafilan nan mun yi bayani, akwai na shekara-shekara, akwai na wata-wata, akwai na sati-sati, akwai na kusan yau da gobe, yau da fashi, gobe da fashi, yau da gobe da fashi. Duk mun faɗi waɗannan. Da kuma azumin ma da yake zama haramun, da azumin da yake zama a wato makaruhi, da wanda yake zama mustahabbi, da wanda yake zama wajibi, da wanda yake zama farilla. Duk mun ji wannan. Saboda haka niyya ita ce ka nufaci a wannan azumi da zan yi, ina nufin Allah da wannan azumin nawa don ina son Allah, ina nufin Allah saboda ina girmama Allah, ina nufin Allah saboda ina kwaɗayin rahamar Allah, ina nufin Allah saboda ina tsoron azabar Allah. To sannan kuma na nufaci wannan ibada sunanta azumi, kuma zan yi ta ne ga Allah, kuma azumin ma na Ramadana. Domin ta niyya a matsala ta huɗu ita take tantance aiki daga aiki. So azumi, tunda akwai azumi kala-kala, to dole a niyyarka ta zama wannan niyyar a zuciyarka ka ƙudire Ramadana za ka yi. Inda za ka ƙudire cewa azumin Litinin za ka yi da Alhamis, ko ka ƙudire azumin Annabi Dawud za ka yi, ko ka ƙudire azumin ramuwa za ka yi, ko ka ƙudire azumin bakance za ka yi, bai yi ba. Tunda ba ka ƙudire na Ramadana za ka yi ba. Dole ita niyya ta cikin aikinta shine tana tantance aiki ko da ɗaya ne. Yanzu misali za ka tashi kai raka'a huɗu da niyyar nafila, ka tashi kai raka'a huɗu da niyyar farilla, ka tashi kai raka'a biyu da niyyar farilla, kai raka'a biyu da niyyar nafila. Asuba ana yin biyu ta farilla, ana yin biyu ta nafila. Abin da yake tantance su shine niyya. Kaga ashe niyya ita take tantance azumin farilla da azumin nafila. Idan Alhamis ta zo ranar a watan Ramadana, sai kai azumin Alhamis da niyyan wancan na nafila din, to kaga Ramadana bai samu ba. Sai Litinin ta zo a cikin watan Ramadana, sai kai azumin Litinin a Ramadana da niyyar azumin Litinin da ka saba yi na nafila, to kaga baka yi farilla ba. Ko kuma 13, 14, 15 sai ta faɗo a Ramadana, sai ka azumin 13 ga Ramadana da 14 da 15 da niyyar azumin haske, kwanakin haske, kaga baka yi Ramadana ba. Ko kuma ainihin sai kai da niyan ana bin ka bashi, bari kai wannan Ramadanan, ko kuma ka ce bari in haɗa Litinin, na niyyar Litinin, na niyyar Ramadana, na niyyar ramuwa, na niyyar kaza, to duk abin ya watse. So haka dole ka nufi Ramadana shi kaɗai wanda Allah ya saka a cikin watan, shi ka ƙudire a zuciyarka, shi ya bambance tsakanin ibada. Da haka matsala ta huɗu shine wannan. Matsala ta biyar, shi niyya ita take bambance girman aiki da ƙarancinsa. Niyya ita take bambance ɓacin aiki da gyaransa. Niyya ita take bambance yawan aiki da ƙarancinsa. Niyya ita take kai mutum nesa, kuma rashin niyya ya dawo da shi kusa. Za ku tashi ku yi sallah ku yi biyu iri ɗaya, amma wani sallarsa tuni ta kai, wani sallarsa ko inda yake bata bari ba, kuma bambancin su niyya. Za ku tashi ku yi sadaka, ku ba da kuɗi, wani a karɓa nan take, wani ko ba za a karɓa ba saboda bambancin niyya. Taiwa wani ya nufi Allah, wani bai nufi Allah ba, wani ya nufi riya, wani ya nufi lahira, wani ya nufi duniya, wani ya nufi lahira. Kenan niyya ita take tantance wato a yi ta dan Allah, sannan ita take tantance ibada daga ibada, sannan kuma ita take tantance yawan ladan ibada daga niyya ne, ƙarancin nau'in ibada daga niyya ne, yawan ibada da ƙarancinta, kyanta da ɓacinta duk yana da alaƙa da irin niyyar da mutum ya yi. Wannan ita ce mas'ala ta biyar. Mas'ala ta shida, ita niyya ana yin ta ne ta Ramadana da daddare. Ba za ka yi niyya da safe ba, za ka yi azumin watan Ramadana. Wanda bai kwana da niyya ba, ba shi da azumi. Saboda haka ka yi niyya kafin alfijir ya keto. A nan ake yin niyya, ka yi niyya kafin alfijir ya keto cewa za ka tashi da azumin watan Ramadana. Shikenan a zuciyarka za ka ƙudire wannan. Da haka ka niyya ka gaba da baki ake faɗa na waitu an asuma, na yi niyyar azumi, to kake gayawa? Wanda ya sa ka azumi ya san abin da ke cikin zuciyarka, ya san me ka nufa. So kuma ba ibada bace da ake yin ta da fatan baki. Akwai ibada da ake yin ta da baki, Allah ya so ka yi ta da baki, amma ita niyya da zuciya Allah yake so ka yi ta.
So da haka a zuciyarka za ka ƙudire wannan, sai shine ka kwana da niyya, ma'ana ka ƙudiri niyyar gobe zan tashi da azumi na Ramadana, shikenan ta isa. Wannan shine wato mas'ala ta ainihin wato biyar. Mas'ala ta shida shine wato ita niyya dole ka yanke, kai jazmu. Me ake kira jazmu? Kakkai yi taraddudi. Abin da ake kira taraddudi a cikin niyya shine ka ce in Ramadana ne gobe, Ramadana ne ko ba Ramadana ba ne? Ma'ana ana kokwanto an ga wata ko ba ga wata ba, kai ma sai ka gina niyyarka akan kokwanto. To ko za a ga wata ko ba za a ga wata ba, bari dai in tafi da niyyar in an ga wata na tashi, in ba a ga wata ba, ma'ana ka yi ta tafi da taraddudi. To idan mutum ya tafi da niyya da taraddudi bai yanke ba, to wannan niyya in ya yi azumin ma bai yi ba, saboda bai gina niyya ba, ya tafi akan taraddudi. Ma'ana ko za a yi ko ba za a yi ba, shi ake kira kokwanto. Ko za a yi Ramadana ko ba za a yi Ramadana ba, a haka ka tashi har gari ya waye, baka kulla za a yi din ba, baka kulla ba za a yi ba, sai ka tashi a haka har gari ya waye maka kana cikin wannan taraddudin, to ainihin baka da niyyar azumi ta wannan rana, sai ka rama wannan azumin. Sannan mas'ala ta shida wato ko ta bakwai shine mas'alar ta'aliqun niyya. Ta'aliqun niyya shine bambancin sa da taraddudi. Ka ce in gobe Ramadana ne to na yi niyyar azumin watan Ramadana, in gobe ba Ramadana ba ne to na yi niyyar azumin nafila. Kaga kana taraddudi tsakanin farilla da nafila, wato ba taraddudi ba, kana ta'aliki, ka allaka, ka sharɗanta niyyarka. To wannan ne malamai suka yi saɓani, wasu sun ce to idan tunda ka yi niyyar azumi ko farilla ko nafila, amma ka sharɗanta in Ramadana ne to na yi ɗaya, in ba Ramadana ba ne na yi nafila, to suka ce wannan tana iya sha domin ka riga ka yi niyyar azumi, kawai azumin ne ka allakanta ko ka sharɗanta ko kai ta'aliƙin niyya, ka allaka niyyar, ya zamo sharɗin mu'allaq kenan, niyya mu'allaka, ka allakanta ta akan in an tashi da Ramadana kayi ɗaya, in ba a tashi ba to kayi nafila. To wannan malamai, wasu daga cikin malamai sun ce wannan babu komai, in aka tashi da Ramadan ɗin to ka riga kayi wato wannan wato niyya ɗin. To sannan mas'ala ta takwas shine fasa niyya. Mutum ya riga ya tashi da safe, ya riga ya yi niyya, har ya yi sahur, ya ci abinci, ya tashi da safe, ana tsakar rana sai ce na fasa. A zuciyarka sai ka ji kawai ka fasa azumi. To wannan kwance niyyar da kai cewa ka fasa azumi, to wannan azumin ya riga ya rushe. Domin dama wannan niyyar so ake ka ƙudire ta tun daga fara azumin har ƙarshe, a ƙudurinka kana ƙudira cewa azumi kake yi. Da zarar ka yi niyyar fasawa to ya fasu, tunda dama kai ka ƙudire za ka yi, in ka ce ka fasa to ya riga ya fasu. Da haka mutum sai ya kiyaye cewa ba a fasa niyya, ka ɗauko azumi kuma ka ce ka fasa. In ka ce ka fasa shikenan azumin ka ya riga ya lalace, kuma dole ka ci gaba da riƙe bakin ka zuwa faɗuwar rana. Wannan shine wato fasa niyya da rana, wanda kuma ba a san wannan. To sannan mas'ala ta tara shine mas'ala kuma azumin nafila, inda ta bambanta da ta farilla a wajen niyya. Shi niyyan azumin nafila, idan mutum misali ya saba azumin Litinin ko Alhamis, ko kuma yana azumin Ashura ko na Tasu'a ko na Arfa ko na sittan Shawwal, ko kuma yana azumin Annabi Dawud, ya sha yau isha gobe, shikenan sai ya manta bai tashi da niyya ba, sai da aka wayi gari bai karya ba, bai sha ruwa ba, bai ci abinci ba, bai komai ba, sai daga baya ya ga cewa kuma ya kamata ya niyyar azumi, to zai iya ƙudire niyya ya fara azumin daga ranar tunda bai ciyo komai ba. Wannan shi na nafila ana iya masa haka daga nan har zuwa azahar, har bayan azahar, har kusa da magariba ma, dai baka ci komai ba, kai kuma ƙidire daga baya kai ce to maimakon dai in wuni ma ban ci ba, in asara biyu, gashi ban ci ba ko gashi ban azumi ba, bari in mayar da wannan rashin cin nawa in niyya in ƙarasa shi a matsayin azumi. To wannan malamai sun ce babu komai, wannan niyya da ka ƙudura da rana. Sun kawo hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan, zai ga yarda akwai abinci, an ce babu, ya ce azumi nake, ma'ana ya ƙudiri niyyan azumin daga nan kenan. Wannan shine mas'ala ta tara. Mas'ala ta 10 shine wato niyya dangane ga abin da wanda ya kwana da niyya zai azumi, ko kuma ya kwana da niyya ba zai azumi ba. Me ke jawo mutum ya kwana da niyya zai azumi ko ya kwana da niyya ba zai azumi ba? Mutum ne ya shirya zai yi tafiya. To na kuma matafiyi an san yakan iya aje azumi saboda tafiya. To ya ƙulla kayansa, ya sai tiket ko na jirgi ko na mota ko na jirgin ƙasa, ko ya shirya yana da direba, yana da mota, ko ya sa an siyo an kama masa mota a tasha, ko kuma ya riga ya sa ya zuba mai, ya yi niyya zai tafiya. Don haka sai ya tashi bai niyyar azumi ba, sai kuma tafiyar ta fasu.
Wato ya riga ya tashi ba da niyyar azumi ba, da nufin zai tafiya, tunda zai tafiya an halasta masa ya sha azumi. To kuma da ya tashi ba da niyyar azumin ba, sai kuma tafiyar ta fasa. To shin zai iya da ya ce to yayi niyya? Malamai suka ce a'a, zai ci gaba da cin abincinsa har rana ta faɗi, bayan Ramadana sai rama guda ɗaya. Duk da ya yi niyyan saukewa saboda ya sauke saboda tafiya, kuma tafiya ba ta yi ba. Ko mutumin da shi kuma ainihin wato sai ya yi niyyar azumi, ya niyyar zai azumi, kuma sai da safe tafiya ta taso. Kaga wancan bai niyyar azumi ba, wannan kuma ya niyyar azumi. Ya yi niyyar azumi har ya ɗau azuminsa, da safe kawai sai aka ce ma ai ga tafiya ta taso. To shin zai iya tafiya yana azumin, ko kwai zai iya karya wannan azumin tunda dalilin karyawa ya faru bayan ya riga ya ɗauko azumi, kuma ga dalilin karyawa shine tafiya? To malamai suka ce zai iya karya wannan azumin ya wato ainihin wannan tafiyar, saboda ba zai haɗa tafiya da azumi ba, musamman idan azumin zai ba shi wahala. Idan azumin ba zai ba shi wahala ba, zai iya haɗa azumin tare da tafiya, kamar yadda sahabbai suna tafiya, wasu suna azumi, wasu ba sa yi. Wanda ba sa yin ba sa zargin masu yi, marasa yin ba sa zargin waɗanda suke yi. Hakanan kuma Annabi alaihi salatu ya ga wani mutum ya ɗauko azumi ya jigata, an zo an kewaye shi, ana masa inuwa, ana iya fama ruwa, ana masa fifita. Annabi alaihi salatu laysa minal birri asiyamu fi safari. Kenan zai iya ɗauko niyya zai da azumi, da safe sai tashi da rashin lafiya da ba zai iya ƙarasa azumin ba, ko ya tashi da tafiya, man kana minkum maridan aw ala safarin, ko ya tashi da rashin lafiya, ko ya tashi da tafiya wanda zai sa ya aje azumin, to zai iya ajewa. Waɗannan su ne matsaloli guda 10 dangane ga abin da ya shafi niyya a cikin azumi. Muna fata Allah ya karɓi azumin mu.
وإذا بزاوية هناك تلوح لي وطفلة حسناء تلعب بالدمى، خاطبتها لم تمرحين وحيدة، لكنها عجزت بأن تتكلما. أدركت حقا بعد ذلك أننا عن الحقيقة قد أصبنا بالعمى. كم من روائع في الحياة ترنو لنا، لكنها عجزت بأن تتكلما.